Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan daren na yau Litinin 15 ga watan Mayu shekara ta 2023.
A yau Litinin 15 ga watan Mayu na shekarar 2023. To kafin ku ji abubuwan da muke tafi da su, ga Baba da kanun labarai.
Muryar Birtaniya ta sanar a yau Litinin wani sabon shirin tallafi na soja ga ƙasar Ukraine a daidai lokacin da shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya isa Birtaniya don tattaunawa da Prime Minister Rishi Sunak. Taron ƙarshen mako na shugabannin hukumomin kuɗi na ƙungiyar G7 na ta masu ƙarfin tattalin arziki a duniya bai ware ƙasar China a matsayin barazana a cikin sanarwar da suka fitar a bayan taro ba, amma alamu ya nuna cewa ƙasar mai ƙarfin tattalin arziki na biyu a duniya za ta fuskanci cikas a taron kolin da za yi a Hiroshima a wannan mako. A yayin da alamu ya bayyana cewa akwai yiwuwar zuwa zagaye na biyu bayan tattara ƙuri'un zagayen farko a zaɓen shugaban ƙasa a Turkiya, shugaba Recep Tayyip Erdogan ya nuna ƙwarin gwiwa a yau Litinin cewa zai yi nasara.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugabannin ƙungiyar 'yan tawayen UFPR a Nijar sun ba da sanarwar ajiye makamai bayan da suka gana da shugaba Muhammad Bazoum a fadar sa a ƙarshen mako. Bayan haka za ku ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Taraba a Najeriya ta tabbatar da tashin wani abu da ake kyautata zato bom ne da aka sarrafa a gida a unguwar Ɗaurawa da ke ƙaramar hukumar Jalingo, har akalla mutane uku suka jikkata. Sannan kuma za ku ji cewa yayin da ya rage 'yan kwanaki a rantsar da sabon shugaban ƙasa a Najeriya, 'yan ƙasar na ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyi game da yadda shugaba Muhammadu Buhari ya tafiyar da gwamnatinsa.
To ya ba da tsaro inda tsaro ne, domin da ya hau local government sama da 10 wani abu a ƙarƙashin Boko Haram a Maiduguri, amma duk ya dawo saura guda ɗaya.
Buhari lokacin kamin Ubangiji Allah ya bashi mulki ya yi alƙawula masu yawa cewar talaka zai gani a ƙasa. Lokacin na mu muna sayan buhun shinkafa ₦7,000, yau an waye sahiya kwangon shinkafa ya zama 1,700, 1,600.
To muna tafa da ƙarin bayani nan gaba, kamar yadda muka saba a kowace ranar Litinin a wannan lokacin. Yau ma muna nan tafa da shirin ilimi wanda Babangida Jibrin ya shirya zai kuma gabatar. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Birtaniya ta sanar a yau Litinin wani sabon shirin tallafin soja ga ƙasar Ukraine a daidai lokacin da shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya isa Birtaniya don tattaunawa da Prime Minister Rishi Sunak. Shirin tallafin ya haɗa da ɗaruruwan makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuka masu kai hari daga nisa. Birtaniya ita ce kan gaba wurin faɗaɗa ƙarfinmu na soja a ƙasa da kuma ta sama, a cewar wani saƙon da Zelensky ya kafe a shafin Twitter. Wannan aikin haɗin gwiwan da zai ci gaba. Zan gana da abokina Rishi, za mu tattauna akan muhimman batutuwa gaba da gaba da kuma tare da tawagoginmu. Za a gudanar da tattaunawa a yau Litinin ne a ofishin Prime Minister na Chequers. Wannan wani lokaci ne mai muhimmanci ga jajircewar Ukraine ga wannan mummunan yaƙi da take yi, in ji Sunak a wata sanarwa. Taron ƙarshen mako na shugabannin hukumomin kuɗi na ƙungiyar G7 ta masu ƙarfin tattalin arziki a duniya bai ware ƙasar China a matsayin barazana a cikin sanarwar da suka fitar a bayan taro ba. Amma alamu na nuna cewa ƙasar mai ƙarfin tattalin arziki na biyu a duniya za ta iya fuskantar babban cikas a taron koli da za a yi a Hiroshima a wannan mako. Ƙoƙarin fafatawa da yadda China take samun ci gaba a duniya shaida ne a wurin taron shugabannin kuɗin na G7 wanda aka shafe kwanaki 3 ana yi a Niigata na ƙasar China, na ƙasar Japan, inda suka gudanar da taron su na farko a cikin shekaru 14 da suka gabata da nufin samun galaba akan ƙasashe masu tasowa. Taron da Brazil da Comoros da India da Indonesia da Singapore da kuma Koriya ta Kudu suka gudanar ya mai da hankali ne akan batutuwa na bashi da zuba jari a manyan gine-gine domin fafatawa da ayyukan gine-ginen da China ke yi da kuma gina hanyoyi, a cewar masu sharhi. Abin da ke faruwa yanzu a ƙungiyar ta G7 sakamako ne na sauyi da aka samu a duniya bayan da Amurka ta rasa tasirinta na isa ko ina a duniya, in ji Masamichi Adachi, wani masanin tattalin arziki a cibiyar USB Securities.
Ya ce har yanzu babu wanda ya zayyana wani tsari da zai sauya wato a akalar wannan shugabanci da China take yi.
To kafin ku ji ƙarashen labaran, za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. A jamhuriyar Nijar, shugabannin ƙungiyar 'yan tawayen UFPR sun ba da sanarwar ajiye makamai bayan da suka gana da shugaba Muhammad Bazoum a fadar sa ƙarshen mako. Rashin gamsuwa da yanayin tafiyar da al'amuran mulki ne dai ya sa wasu 'yan Nijar ɗaukar makamai a shekarar 2019 a ƙarƙashin ƙungiyar 'yan tawayen UFPR da ke da shalkwata a iyakar ƙasar da Libya. Sai dai a cewar 'yan tawayen, lura da yadda aka fara ganin alamomin kamanta gaskiya ya sa suka amince su ajiye makamai. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Mumuni Barma ya aiko mana ƙarin bayani daga birnin Yamai.
En 2019, nous avons réfléchi avec des camarades et avons décidé, vu le contexte et la situation générale du pays.
Shugaban ƙungiyar 'yan tawayen UFPR Mahamudu Sala kenan lokacin da yake bayani kan mafari da shi da wasu abokansa suka kafa ƙungiyar da summar gwagwarmayar samar da mulki na gari a Nijar. Yana mai cewa tun daga wancan lokaci wasu suka kaddamar da ayyukan tuntuɓar ɓangarori domin shiga tsakani. Ya ƙara da cewa a tsawon shekaru akalla 3 abubuwa da dama sun faru. Yau mun yanke shawarar mu dawo gida. Mun zo mu yi sulhu da gwamnati. Mun yi niyyar samar da zaman lafiya a Nijar. Ƙungiyar UFPR muna da guri da dama, amma kuma mun lura da sauyin da aka fara samu wajen tafiyar da lamuran ƙasa. Shugaban ƙasa ya yi mana tayin zaman lafiya, saboda haka mun yi nazari mun kuma tuntuɓi abokan tafiyar mu. Mun amince mu sasanta da ƙasa ba tare da tsoma bakin kowane ɗan ƙasar waje ba.
Le président de la République avait initié une médiation, il nous avait tendu la main. Nous avait demandé de venir ici pour faire la paix.
Kakakin waɗannan 'yan tawaye na ƙungiyar UFPR, Abdulkadir Muhammadu Sangare, ya ayyana cewa babu sharuɗan da suka gindaya wa hukumomi kafin su yarda su ajiye makamai. A yadda suka fahimci mahimmancin zaman lafiya, suna masu yin nadamar bijirewa ƙasa a baya.
Babu yau wanda zai aikata wani abu wanda yake na ɗaukar makami ne ya ce bai yi ba da nasini. Alhamdulillah da Allah ya mu cikin gida lafiya. Kuma mun dawo ba tare da mun ɗora wasu ƙa'idodi ba ko wasu sharuɗa na cewa sai an muna haka ko an muna. Ni yanzu kwata-kwata hankalina ya dawo.
Shugaban jam'iyyar hamayya SDR Sabuwa, Habibu Kane Kadaure, ya yaba da wannan yunkuri na neman zaman lafiya, ko da yake a ra'ayinsa hanyoyin da aka bi wajen kulla wannan yarjejeniya na buƙatar gyara.
In ana yin sulhu, akwai matakai wanda ya kamata a ɗauka. Lokacin da suka ga juna, ba su hito suka yi ma mutane wata sanarwa ba cewa ga abubuwan da suka tattauna kansu, ga yanda za a yi a amshi makamai hannunsu, kuma ga abubuwan da su suke da buƙata don ya zamanto sun zamana lahiya. Saboda ya abin da yasa suka ɗauki makamman, suna da wasu bukatu ne. To yana da kyawu duk wani wanda ya ɗauki makamai, in har za a yi wani sulhu tare da shi, ya zamanto an sa hannu bisa kan wata yarjejeniya, abin da ake ce ma accord. Saboda in babu accord, babu yarjejeniya wadda take rubuce, ai an yi gabanza.
Daga wani yankin da ke kan iyakar Nijar da Libya wanda ta mayar da shi hedkwatarta, ƙungiyar 'yan tawayen ta Union des Forces Patriotiques pour la Refondation de la République, UFPR a taƙaice, a tsawon shekarun nan 3 na baya ta sha yaɗa fayafan audio da bidiyo domin tunatar da hukumomin Nijar akan manufofin da ta sa gaba. Haka kuma ƙungiyar ta ɗauki alhakin harin da aka kai wa wani ayarin dakarun Nijar a wajejen Durku a shekarar 2021. Lamarin da ya sanadin mutuwar jandarma ɗaya tare da raunata wasu. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Madalla a gaida Sulaiman Mumuni Barma. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
A yayin da alamu ya bayyana cewa akwai yiwuwar zuwa zagaye na biyu bayan tattara ƙuri'un zagayen farko a zaɓen shugaban ƙasa a Turkiyya, Shugaba Recep Tayyip Erdogan ya nuna ƙwarin gwiwa a yau Litinin cewa zai yi nasara, a yayin da babban abokin hamayyarsa Kamal Kılıçdaroğlu ya ce shi ma zai lashe zagaye na biyu.
Erdogan, wanda ya kwashe shekaru 20 yana mulki kuma shugaban da ya fi daɗewa akan karagar mulkin ƙasar, ya taka rawar gani fiye da yadda ake zato a zaɓen, sai dai ya gaza samun kashi 50 cikin 100 da ake da buƙata. Bayan ƙirga sama da kashi 99.4 cikin 100 na akwatunan zaɓe, Erdogan yana kan gaba da kashi 49.4 cikin 100, yayin da abokin karawansa Kılıçdaroğlu yana da kashi 45 cikin 100, a cewar shugaban hukumar zaɓe yana faɗa wa manema labarai. Akwai akwatuna daga ƙasashen waje da ba a riga an ƙirga su ba. Idan batun zagaye na biyun ya tabbata, to za a gudanar da shi ne a ranar 28 ga watan Mayu. A ƙarshe, Firimiyar ƙasar China Li Qiang ya shaidawa shugaban Eritrea Isaias Afwerki da yake ziyara a China a jiya Litinin cewa ya kamata ƙasashen biyu su zurfafa haɗin gwiwar samun cin moriyar juna tare da ci gaba da kyautata hulɗan aiki tare bisa manyan tsare-tsare a wani taro da suka gudanar a birnin Beijing. A kan batun tekun Maliya, Eritrea na iya kasancewa yanki mai muhimmanci ga China da saboda kusanci da Suez Canal da kuma Turai zuwa arewa da yankin Larabawan Gulf da tekun India zuwa kudu maso gabas, a yayin da China ta ƙarfafa wato kasancewanta a yankin kuryar Afirka.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake leƙa ɓangaren rahotanninmu. Rundunar 'yan sandan jihar Taraba a Najeriya ta tabbatar da fashewar wani abu da ake kyautata zato bam ne da aka hada a gida a unguwar Ɗaurawa da ke ƙaramar hukumar Jalingo, babban birnin jihar ta Taraba. Lamarin da ya yi sanadiyar jikata akalla mutane uku. Wannan dai shine kusan karo na huɗu da aka samu tashin bam a garin, abin da masana harkokin tsaro ke ganin ya kamata hukumomi su ɗauki matakan da suka dace. Wakilin Muryar Amurka a Jalingo, Lado Salisu Garba, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Wannan bam kiran hannu, ko in ce abun fashewa da ya fashe a unguwan Ɗaurawa da ke karamar hukumar Jalingo a jihar Taraban, inda ya fashe a ƙarƙashin wani mashaya da ke wannan anguwa na Ɗaurawa, lamarin da ya janyo jikkata wasu mata guda uku, amma dai biyu kam nan take aka sallame su, ɗaya ko har yanzu tana asibiti tana karɓan jinya, kamar da yadda kakakin rundunar 'yan sandan jihar Taraban ASP Usman Abdullahi ya shaida min cewar. To ya lamarin yake, ranka dai?
Da sauƙi ainun, bai barna ba sosai, wata ce ta ji ciwo da kafanta.
Bayan ita kuma fa?
Dama su uku suka ɗan samu rauni, ita ta fi jin rauni a kafan, amma guda biyu duka nan take aka musu jinya aka sallame su.
Yanzu wani hali al'umman wannan yanki ke ciki?
Ana zaune zaman lafiya, jama'a kowa koma ana walwala, ana harkoki, ba wani tashin hankali ko tsangwama.
Ok, wasu sun ce wai jami'an 'yan sanda sun je sun shinge gurin, sun hana kowa yin mu'amala da wannan yanki. Me gaskiya al'amari?
Eh, domin gudun kar akwai wani bom da aka sake ajiyawa ne, kar mutane ba sani ba tashi, don dama na daga cikin tsarin su ba ɗaya suke ajiyawa ba, biyu suke ajiyawa. In an tada ɗaya, san al'umma na son kallo, ka zuwa taro a inda ɗayan yake, to nan kuma ya ga ɗayan ta tashi. To shine jama'an tsaro wanda suke da ƙwarewa musamman kan harkan bom suka cinge gurin don su hana mutane shiga wannan yankin.
To daga lokacin da wannan abu ya auku zuwa yanzu, ba dai wani wanda ya kara tashi ko kuma wanda ya ɗauki hakkin kawo ajiye abun?
Babu, ba mu samu labarin ga wanda ya ɗauki hakkin ajiye wannan ba, kuma ba wanda ya ƙara tashi zuwa yanzu.
Alƙalman ƙididdiga na nuni da cewar daga shekara ta 2022 zuwa 2023 wannan bam, ko ko in ce abun fashewa dai, ya tashi kusan sau huɗu ko sau biyar a jihar Taraban, kuma dai duk yana yawan faruwa ne a mashaya. To ko me ke sa hakan ke faruwa, kuma ta yaya za a bi a magance wannan matsalar yawan tashin bama bamai kiran hannu, ko in ce ababen fashewa a mashaya a jihar Taraban? Tambayar kenan da na yawa Comrade Umar Usman, wanda ke fashin baki akan al'amura na yau da kullum, musamman abin da ya jibanci yanayi na tsaro, wanda ya ce.
Na farko shine ya kamata gwamnati ta tashi da su da jami'an tsaro ƙwarai da gaske su tsaurara bincike akan daga ma ina ne wa'annan abubuwan ake samo su. Shine na farkon da gwamnati sai ta yi daƙile shi kamun nan za a samu hanya da za a iya hana wannan abun. Amma matuƙar gwamnati bata daƙile hanyoyi da ake shigar da wayannan abubuwan ba, ko inda ake ma yin wannan abubuwan. Tunda in ka dubi a yau, bom da ya tashi na jihar Taraban nan, bom ne wanda aka yi ta na haɗin gida ne, ba wai wanda aka kawo ta ko gurneti ne ko wani wannan ba. Bom ne wanda na haɗin gida wanda aka Iya yin ta da taki da wasu ababai dai masu fashewa. To lallai gwamnati sai ta tsaurara bincike akan daga ina ne ake hada wayannan abubuwan har ma a samu nasarar da za a daƙile shi wannan. Idan matuƙar gwamnati bata daƙile inda ake hada wannan abubuwan ba, to gaskiya akwai ƙalubale ƙwarai da gaske a gaban al'umma da ita kanta gwamnati.
Irin ababen fashewa ko in ce bom kirar hannu dai sun sha tashi a mashaya a jihar Taraban, kamar dai wanda ya faru a baya bayan nan a yankin karamar hukumar Ardokola, inda ya tashi a wata mashaya a kasuwan shanu na Ardokola da ke jihar Taraban, wanda ya sanadiyar kashe mutane huɗu nan take, ya ko jikkata wasu da dama. Kwazam sai gashi kuwa ya sake tashi a wata mashayar dai har yanzu a yankin Ɗaurawa da ke karamar hukumar Jalingo, babbar fadar jihar Taraban, lamarin da ya jikkata mata uku, aka sallami biyu nan take, ɗaya ko tana asibiti tana karɓan jinya. Lado Salisu Garba, Muryar Amurka, daga Jalingo a Najeriya.
A gaida Lado Salisu Garba. Yayin da ya rage sauran 'yan kwanaki a rantsar da sabon shugaban ƙasa a Najeriya, 'yan ƙasar na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu game da yadda shugaba Muhammadu Buhari ya tafiyar da harkokin gwamnatinsa. Wakilin Muryar Amurka Ibadan, Hassan Umar Tambuwal, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
A yayin da ya rage 'yan kwanaki a rantsar da sababbin shugabanni a Najeriya, ciki har da shugaban ƙasar Najeriya, har yanzu 'yan Najeriya na ci gaba da mayar da martani a game da yadda shugaba Buhari mai barin gado ya tafiyar da gwamnatinsa.
Sunana Gaga Muhammad. Eh, abubuwan da yake ba za a manta da Buhari ba suna da yawa, ba ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, kuma ba uku ba ne.
To ba mu kaɗan daga cikin abubuwan da ya yi.
To Buhari lokacin kamin Ubangiji Allah ya bashi mulki ya yi alƙawula masu yawa cewar talaka zai gani a ƙasa. Lokacin na mu muna sayan buhun shinkafa ₦7,000, ana sayan kwangon shinkafa ₦300. Yau an waye sahiya kwangon shinkafa ya zama 1,700, 1,600. Shin gaba aka yi ko baya? Kaga talaka nan wahala ya shiga. Buhu yanzu ya kai 40,000 ba ɗaya. Kaga nan ci gaba ta mai gina rijiya ce, nan talaka bai ga komi ba bayan wahala. Sannan Buhari ya yi alƙawalin tsaro. Yanzu Buhari ya zo an ce kai rufe boda, talaka zai shiga wahala, a ce a'a, zai rufe boda a yi noma. To talakan da ya gudu ya bar gonarsa da inda aka haife shi ya bar garin su ban san iyaka ba. Makiyayi wanda yake bai san komai ba an sani ba shi na ji shi na gani sani shi tafi ƙarfin sa. An zo an ɗauke shanu an kokora an bar su haka nan. Sannan kuma idan an ka zo an ka ɗauki ɗan uwanka, sai ka sai da sama da shanu duk da ga hannunka ka zo ka amsa ɗan uwanka. To ina magana kiwo, ina magana noma? Ba a ba da tsaro ba. An yi alƙawarin hanyoyi, ban ga wata hanya guda wadda aka cewa an gyara ba a cikin mulkin Buhari. Yan mutum kuma ya mutu daga yanzu ta san makwa shi na son higa kwanta gora gani.
A jihar Borno akwai ƙananan hukumomin da 'yan ta'adda suka karɓe, amma yanzu har ya karɓo su. Ba ka ganin cewa nan ya yi ƙoƙari?
Billahi allazi la ilaha ko ce ma an gama da Boko Haram bai san abin da Boko Haram.
Sunana Abdullahi Mai Turare Zango Ibadan. To Buhari, Ubangiji Allah ya saka mai da alheri. Ya yi abubuwa na alheri masu yawan gaske. A cikin mukamai guda 100 ya ba da 80 da wani abu yan arewa. Saboda haka an jinjina mishi, kuma Allah Ubangiji ya hutar da shi lafiya in ya sauka.
To a gehen tsaro?
To ya ba da tsaro inda tsaro ne, domin da ya hau local government sama da 10 wani abu a ƙarƙashin Boko Haram a Maiduguri, amma duk ya dawo saura guda ɗaya. Saboda haka ai yayi ƙoƙari, na laifi.
A gehen hanyoyi fa a Najeriya?
To hanyoyi a Najeriya kin hirijiya nike, domin bana yawo gwargwado iya inda ni je ni kan na iske an gyara, domin yanzu haka in ka bi hanyar gada Lagos kwata kwata minti 30 ya kai ka, sai dai sharrin go-slow.
Ne abala bala si Akanyele mulkin Buhari ba wai bai da kyau ba, amma abu da ya bata zuciya mu kawai canja kuɗin down ya dame ni da yaro da abinci da komai shi ne babu da ya yi mu tun da kowa ya yi lafiya ya sauke shi lafiya, amma abu da mutane son gya masi tun da ya ga wani ya siga ya ba shi kawai gasi ka siga gasi na baka komai da komai ko ya hau yanzu ko ya ce Buhari a iberi si kawai yi abun da kwakwalwansi Allah ya ba shi kuma ya yonda bai yonda ba yana wajen su kenan.
Idan aka yi magana wajen tsaro, wajen kiwon lafiya, wajen hanya, Buhari ya yi ƙoƙari?
Ya yi ƙoƙari saboda lokacin nan akwai surutu da yawa, amma Allah ya kese duka.
Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
To kuna sauraron shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ilimi garkuwar ɗan adam.
Can hakika ba da tangarɗa ba kan marar ilimi abun rainawa himma da ƙwazo ƙoƙayen mu.
Masu sauraron, salamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam. Sanin kowa ne cewa yanzu haka makonni 2 ya rage wa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari mai barin gado ya mika mulki ga wata sabuwar gwamnati a ƙarƙashin jagorancin zababben shugaban Najeriya, Alhaji Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC. To kowane irin rawa gwamnati mai barin gado ta taka wajen bunƙasa ilimi a Najeriya? Wannan shine batun da za mu tattauna tare da wasu shehunan malamai, da fatan za a yi sauraro lafiya. Batun ilimi dai yana ɗaya daga cikin manufofin kowace gwamnati, musamman ma dai a ƙasashe masu tasowa irin Najeriya. Gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari mai barin gado ta bullo da wasu shirye-shirye na inganta ilimi kamar da ta yi alkawari tun kafin ta hau kan karagar mulki. Ko da yake dai ba dukkanin alkawuran da ta ɗauka ne ta cika ba, akwai wasu matakai da gwamnati ta ɗauka na bunƙasa ilimi, ci kuwa har da dawo da koyar da tarihi da kuma amfani da harshen gida wajen koyar da yara a makarantu. Matakin da kuma Dr. Bashir Yankuzo, malami a Jami'ar Kimiyya da Fasaha da ke Minna ta jihar Neja, ya yaba da matakin.
Abu na farko dai, shi ministan ilimi, wato Malam Adamu Adamu, akwai gudunmuwar da ya ba ilimi wajen nan gaba in Allah ya so ana fatan za a ga wannan alkhairan da yawa. Kuma wanda zan cika zan ba da misalin su kaman guda uku. Na farko, dawo da karantar da tarihi a cikin manhajar karatu, domin tarihi kan sa a kalli baya, a gano abin da ake da shi a baya, a ga inda ake yanzu, a kuma hari nesa. Akwai mamaki da aka cire tarihi a wurin karantar da ɗalibai, to dawo da wannan ba ƙaramin tasiri ba ne. Abu na biyu kuma da yayi ko ya samu a cikin zamaninsa shine cire ilimin, wato karantar da jima'i, a ilimin jima'i a cikin makarantu da ya cire wannan, shi ma wannan ba ƙaramin gudunmuwa ba ce ga harkar ilimi. Sannan abu na uku shine wannan tabbatar da karantarwa da harshen gida ko harshen uwa a wato wannan mataki na karatu. Idan ba a manta ba, UNESCO ta daɗe tana magana akan cewa enrollment, wato jan ɗalibai zuwa makarantu, akwai tarnaki da yawa wanda ana buƙatan jawo ɗalibai yara da yawan gaske su shiga cikin harkan karantarwa. Amma wannan in ka duba ƙasashe irin namu, za ga yaran da suke wajen makarantu da ake ce musu out of school suna da yawan gaske. To daga cikin babbar hanyar da za a iya jawo yara da yawan gaske a cikin harkan karantarwa shine karantar da su da mother tongue, harshen uwa. Wannan abu yana da tarihi. Bayan tarihi a wannan ƙasar tamu, akwai tarihi a duniya baki ɗaya. Idan baka manta ba, wato ƙasashen Larabawa da suka zo bayan zuwan musulunci suka ɗauki kimiyya, suka yaɗa kimiyya a duniya. Da can Greek, Girkawa suke riƙe da wato ainihin ilimin kimiyya da duk ilimukan da ka sani. Lokacin da aka zo aka samu daula ta musulunci a lokacin wani khalifa da ake ce masa Ma'amun, babban abin da suka ɗauka na mataki na farko, an yi wani gida da ake ce mashi House of Wisdom, wato Baitul Hikima. Abin da suka dinga shine translation, fassara wato ainihin abubuwan da Girkawa suka yi da harshen Larabci. Wannan fassara shi ya kai ga su waɗanda suke Larabawa da kuma wanda suka musulunta, tun da harshen Larabci ya zama shine harshen, sai zama musu da sauƙi suke gane abubuwan da Girkawa suka gina akan kimiyya. Wannan yasa daga nan suka bunƙasa. Kuma da suka kamo, in mutum ya karanta tarihin kimiyya da fasaha misali, zaka ji an ce su abin da ya bambanta gudunmuwar musulmi a cikin tarihin kimiyya da fasaha, bunƙasan wato sciences, shine su duk abin da ya zo daga Greek suna critiquing ɗinsa, wato sukan tsaya su tuhume shi, su bincika, su tuhuma, daga nan sai su gina. Me ya sai ka haka? Domin sun fahimci harshen, sun gane abin da wato yake ciki. To amma mu an daɗe a ƙasashe irin namu, misali Najeriya da sauransu, abin da ake karanta kusan ana karanta ne a haddace kawai don a ci jarabawa a samu kwali. To wannan shi yasa ci gaba ke zama mana da wahala, fahimtar ilimi ya zama da wahala.
To sai dai kuma a yayin da ake yaba gwamnati don gane da bullo da wasu matakai, sai dai kuma har yanzu gwamnatin, musamman ma dai fadar shugaba Muhammadu Buhari, na tafiya hawainiya wajen rattaba hannu akan wasu kudirce-kudirce da majalisun dokokin Najeriya suka amince, da suka hada da batun daidaita sahun masu riƙe da takardar shaidan digiri da kuma na shaidar HND ko kuma babban diploma na kwalejojin kimiyya da fasaha, wanda aka buƙaci a daidaita sahunsu, musamman ma dai a tafiya ta tsarin mulki ko kuma ayyuka na ma'aikatan gwamnatin Najeriya. Farfesa Idris Bugaje shine babban sakatare a hukumar kula da ilimin kwalejojin kimiyya da fasaha a Najeriya, wanda ya ce akwai buƙatan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba hannu akan wannan doka kafin ya sauka daga kan karagar mulki nan da makonni 2.
To, maganar HND da digiri tsohon magana ce, kuma wannan alama ce na cewa ƙasar nan har yau bata ci gaba ba. Duk ƙasar da ta ci gaba ba sa zuwa suna nuna wani bambanci tsakanin mai HND da mai digiri. In fa wasu ƙasashen ma sun ma fi son mai HND domin shi yana da ƙwarewa na ayyukan hannu. Mai digiri kuma in ka bashi takarda ya rubutu, to nan kuma shi zai iya ƙwarewarsa. To masana'antu ko a ƙasar nan Sun ma fi son mai HND akan mai digiri. To amma wajen aiki na public service, shine aiki na gwamnati, nan ake da matsala. Domin masu digiri sun kankana ko'ina a tsari na aikin gwamnati. Saboda haka suna taka burki ga ci gaba na masu HND. Har ana cewa in ka kai wani level ko na 14 ne, grade level na 14, ba dama ka wuce. Da wasu ka'idoji wanda ba su dace ba. To yanzu dai ina National Assembly, wato majalisa ta tarayya ta ƙasa, tana nan tana fitar da sabon doka da za ta cire wannan bambanci tsakanin mai HND da mai digiri. Muna fata kuma hukumomin gwamnati za su yi aiki da shi, domin dama masana'antu su ba sa ma nuna bambanci. Hukumomin gwamnati ne ke nuna. Kuma muna fata in dokar nan ta fito, shugaban kasa zai sa mata hannu, kuma za a cire wannan bambanci. Kuma wannan bambanci dama tun fil azal bai dace ba. Wannan alama ce ta rashin ci gaban Najeriya. Muna fatan an cire shi, Najeriya za su samu ci gaba yadda ya dace, insha Allah.
To masu sauraro, ƙarshen shirin namu na wannan mako kenan. A madadin bakin namu Dr. Bashir Yankuzo da kuma Farfesa Idris Bugaje da kuma jami'ar da ta ba da umarnin shirin, Julie Leather Gresham, naku Babangida Jibrin ke fatan a huta lafiya, sai wani makon.
Can hakika ba da tangarɗa ba kan marar
A gaida Babangida Jibrin, to yanzu kuma ga kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuke turo mana ta hanyar imel.
Ra'ayi na farko ra'ayinka ne, Naziru Abubakar Sabo Gusau. Kace hakika ne shaida ne na halin da ma'aikatan Zamfara suke ciki na rashin biyan su albashi akan lokaci, musamman cikin ɗan lokacin nan, domin tun faduwar gwamna mai ci abin ya ƙara taɓarɓarewa. A don haka muke kira ga mai daraja gwamna Muhammad Bello Matawalle ya gaggauta biyan sakokinsu kafin ya sauka daga mulki. Shi kuma sabon gwamna mai jiran gado ya ɗauki matakin ganin ya warware irin wannan matsala da ma'aikatan Zamfara suke ciki. Sai kuma ra'ayin Muhammad Ahmed Usman Tungan Makeri mai cewa al'ummar ƙaramar hukumar Rijau tana neman taimakon gaggawa domin abin da ya same su a hare-haren da 'yan ta'adda suka kai Rijau, inda suka yi garkuwa da jama'a masu yawan gaske tare da yi wa mata da ƙananan yara fyaɗe. Allah ya shige mana gaba ya kawo ƙarshen ta'addanci da ke laƙuma rayukan al'umma a jihar Niger da kuma ƙasa baki ɗaya. To, ra'ayoyin da lokaci ya ba mu damar karantowa kenan yau, sai ku ci gaba da rubutowa, sannan a hankali za mu riƙa karantowa.
To yanzu kuma ga labaran duniya, amma wannan karan a taƙaice.
To a taƙaice, Birtaniya ta sanar a yau Litinin wani sabon shirin tallafin soja ga Ukraine a daidai lokacin da shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya isa Birtaniya don tattaunawa da Prime Minister Rishi Sunak. Shirin tallafin ya hada da ɗaruruwan makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuka da ke aika wato hare-hare daga nesa. Taron ƙarshen mako na shugabannin hukumomin kuɗi na ƙungiyar G7 ta masu ƙarfin tattalin arziki a duniya bai ware ƙasar China a matsayin barazana a cikin sanarwar da suka fitar a bayan taro ba. Amma alamu sun nuna cewa ƙasar mai ƙarfin tattalin arziki na biyu a duniya za ta fuskanci cikas a taron koli da za a yi a Hiroshima a wannan mako. A yayin da alamu suka bayyana cewa akwai yiwuwar zuwa zagaye na biyu bayan tattara kuri'un zagayen farko da aka yi na zaɓen shugaban kasa a Turkiya, shugaba Recep Tayyip Erdogan ya nuna kwarin gwiwarsa a yau Litinin cewa zai yi nasara, yayin da babban abokin karawansa Kamal yake cewa shi kuma zai lashe zaɓen zagaye na biyu. Erdogan, wanda ya kwashe shekaru 20 yana mulki kuma shugaba da ya fi dadewa akan karagar mulkin ƙasar, ya taka rawan gani fiye da yadda ake zato a zaɓen, sai dai ya gaza samun kashi 50 cikin 100 da ake da buƙata. Bayan ƙirga sama da kashi 99.4 cikin 100 na akwatunan zaɓen, Erdogan yana kan gaba da kashi 49.4 cikin 100